Hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ta fito da sabon ayyukan ba ji ba gani kuma ba sani ba sabo wanda ta mai laƙabi da Operation Kauda Baɗala. Hukumar Hisba ta fara aikin ba dare ba rana ne a cikin wannan mako, inda idan ba ku manta ba a farkon makon hukumar Hisba ta kai sumame wajen wani bikin 'yan daudu, inda ta yi arangama da matasa wanda suka yi shigan mata kuma suka dinga rawa ta rashin mutunci a wajen, wanda aka kai wa hukumar rahoto, kuma hukumar ta yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da ta kama waɗannan mazaje da suka shigan mata suke yaɗa ta'annati a doron ƙasa. Hukumar Hisba dai, wanda dama tuni al'ummar jihar Kano sun sani, hukumar ta yi ƙaurin suna wajen tabbatar da tsaftace jihar ta wajen ayyukan kauda baɗala domin a kawo abubuwa masu kyau a dinga gudanarwa a cikin al'umma. Hukumar Hisba dai, wacce ta samo kafuwa tun shekarar 2002 ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Hukumar tana ci gaba da ayyukanta ne tun zamanin Dr. Rabiu Musa Kwankwason, wanda ta yi aiki tare da Malam Ibrahim Shekarau, wanda kawo yanzu take aiki a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida. Sai dai bayan wancan sumame da hukumar Hisba ta kai ta kama waɗancan 'yan daudu, hukumar Hisba ta canja salon kamanta da kuma yadda take gudanar da ayyuka a faɗin jihar. Hukumar Hisba ta fara kai sumame hotel-hotels da wajen shaƙatawa domin tabbatar da tsaftace wannan waje, inda hukumar ta ce a waɗannan waje ba abin da ake illa zinace-zinace da shaye-shaye, wanda kuma hakan ya saɓa da dokokin addinin Musulunci. Saboda haka hukumar ta yi kira ta ce garin Kano kamar gari kamar Kano, wanda ya yi ƙaurin suna wajen tabbatar da yaɗa addinin Musulunci da kuma koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai kamata a ce ana aikata irin wannan abu a fili haka ba. Don haka hukumar ta ce ba za ta shirya da dukkan wani mai saɓawa dokokinta ba, ko kuma doka ta addinin Musulunci, ko kuma dokar da gwamnatin jihar Kano ta shimfiɗa. A yanzu dai haka hukumar Hisba ta kai sumame wani hotel da ake kira da Sarina a faɗin jihar, inda ta yi kaman arangama kuma ta kama mata da maza, inda aka ga wani bidiyo da yake yawo hukumar Hisba suna kama mata da mazan suna cakuɗa su a waje ɗaya domin tabbatar da an kama su an tafi da su kafin daga bisani kuma a nemi iyayensu. Sai dai wasu suna bayyana abin takaicin mafi yawanci matayen da aka kama da kuma yaran da aka kama mazaje a wajen ba ma 'yan Kano ba ne, karatu ne ya kawo su jihar Kano kuma suka buge da aikin asha. Don haka hukumar ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba kuma ba za ta ba da belin waɗannan yara ba har sai iyayensu sun zo ko daga ina suke a faɗin Najeriya. Wanda hukumar Hisban hakan ya tunzura babban jami'in hukumar ya ce lallai dole su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaftace jihar Kano da kuma kauda baɗala da ake yi free parlour a faɗin jihar. Don haka hukumar Hisba a jiya ne ma ta ƙara kai sumamanta a shataletalen Daula, inda ta ƙara arangama ta kama wasu yara. Sai dai abin takaici, a cikin kamun da hukumar Hisba ta yi akwai wasu yara guda uku wanda ake ganin cewa 'yan shekara 13 uku ne, wanda ake ganin cewa an daɗe ana lalata da su. Sai dai yayin da manema labarai suke zantawa da su, waɗannan yara sun ce suna da yawa waɗanda ake zuwa ɗauka, wanda suka ce suna kwana ne a unguwar Railway, inda da daddare masu kuɗi sukan zo su ɗauke su a motoci domin su je su yi huta da su. Na haka yaran sun bayyana cewa ba su san adadin yanda aka kwanta da su kuma aka neme su ba. Sai dai suna roƙon hukumar Hisba da ta bi musu kadinsu, sannan kuma ta tabbatar da cewa ta mai da su garin iyayensu. Wannan al'amari da yake faruwa a faɗin jihar Kano bai yi wa al'ummar jihar Kano daɗi ba, tare da wasu da suke ganin cewa bai kamata a ce gari kamar Kano ana aikata irin hakan ba. Jihar Kano dai tana ɗaya daga cikin jihohin da ake gudanar da ayyukan addinin Musulunci a faɗin ƙasar Najeriya. Yanzu dai haka hukumar Hisba ta ɗaura ɗamarar tsaftace jihar Kano a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira.